Al-imanu qawlun wa amalun, ko ba haka ba ne ko? Eh, qawlun itiqadun wa qawlun wa amalun yazidu wa yanqusu. Imani kudircewa ne a rai. Su sai suka ce kudircewa ne kawai. Su a wajen su Fir'auna ma dan aljanna ne. A wajen murjawa wannan malam baka san maki da su ba. Saboda ai shi ya yadda wai Allah ya yadda da Allah a zuciyarsa. Haka suka ce at-tasdiq kawai. A'a, kudircewa ne. Sannan me faɗi ne sai ka faɗa kuma sannan sai mun gani a zahiri a aikace. Sannan yana ƙaruwa yana raguwa. A wajen murji'awa imani baya ƙaruwa baya raguwa, tunda su a wajen su ba wani aiki. Mu kuma a wajen mu aiki ne yake ƙara shi ko rashin aiki ya rage shi. Saban ka ya rage shi, biyayya ka ga Allah ya ƙara shi. Su a wajen su kawai in dai kayi ikirari da cewa ka yarda a zuciyarka, at-tasdiqu kawai suka yarda da shi shike a kansa ne malaman wannan zamani suka rinka cewa abun nan da suke faɗi bid'a ne wannan abu. Don na ganin me ya tsaya da saboda yanayi na lokaci ba zai yiwa mu ƙara sababin ba. Akwai ƙara gashi can na babin shi ma duk da yake da alaka da wannan karatu namu na cewa ainihin hukunci ga dukkan wanda yake kallon alƙibla a yi mar hukunci da musulmi ne. To ga akwai ɗan ƙarashin karatun, an gane ko? In Allah ya danna ganin dole sai dai sati mai zuwa saboda yanayi, saboda irin yanayi shi ya haifar da cewa irin waɗannan abubuwan na kudace da dole sai an tsaya an yi bayani. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibinci lamarin mu, ya Allah ka yafe mana. Ubangiji subhanahu wataala muna roƙonka kuntata da tsadar rayuwa da ya damu al'ummar musulmai da masassaru da yake fama da su gida-gida, asibiti da gida-gida, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka tsare mu sharrin magauta, sharrin mahassada, Allah ka tsare mu sharrukan su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka tsare mu sharrukan su, Allah ka yi mana maganin su. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna amanna bika wa bi kitabika wa bi rasulika wala tusallit alaina al-kafara wal fajara wal fasaqa wal zalama wal ghadara wal makara wal hasada wal kadhaba wal khuna برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرمة. اللهم لا يهضم جدك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.